Rana. Rahotanni daga Iran na cewa akwai yiwuwar a yanke hukuncin kisa kan jagororin zanga-zangar nuna adawa da sa hijabi da ke ci gaba a ƙasar. Hukumar zaɓe ta ƙasa a Najeriya za ta gana da shugabannin jam'iyyun siyasa domin yi wa tufka hanci bayan da aka fara samun kai waɗannan da ma sauran rahotanni, har da kiran da shugaban Buhari ya yi na ministoci su fara tattara bayanan ayyukan da suka yi, na nan tafe bayan Jabir Mustapha Sambo ya karanto cikakkun labaran duniya daga Abuja.
Cewa shugaba Vladimir Putin ya ayyana dokar ta ɓaci ta soja a yankunan da ya mamaye kwanan nan.
В этой связи напомню, что в Донецкой Народной Республике,
Putin kenan yake cewa ina tuni da cewa dokar soja ta fara aiki a yankunan Donetsk da Luhansk da Kherson da kuma Zaporizhia tun bayan da suka koma yankunan Rasha. Kazalika rahotanni na cewa ana hana mutane barin yankunan da kuma takaita musu zirga-zirga. A wata mai kama da haka, mai garin Kiev Vitali Klitschko ya ce na'urar kakkaɓo makamai masu linzami ta kakkaɓo wasu makaman da Rasha ta harbo birnin, duk da cewa akwai wasu rahotanni da suka ce wasu sun fada a gine-gine da ke tsakiyar birnin. An fara aikin kwashe dubban mazauna yankin Kherson na Ukraine da Rasha ta mamaye. Dakarun Ukraine ne suka ba da umarnin cewa al'umma su fice bayan da suka matse birnin. Ukraine ta soma gangamin fito na fito da sojojin Rasha da don kwato Kherson din. Shine birnin da Rasha ta fara kwacewa tun bayan kutsen da ta yi a farkon shekara. Sai dai sabbin shugabannin da Rasha ta naɗa sun ce dakarunsu za su yi tsaye da fata don kare birnin.
Сейчас на утро 19 октября ситуация.
Mataimakin gwamnan Kherson kenan Kirill Stremousov yake cewa abokan gaba na matsa wannan birni. Akan haka muke gargaɗin al'umma su fice zuwa yankin Dnipro don su guje, wato don su tsira da rayuwarsu. Firaminista duk da amsa cewa akwai kurakurai a shirye-shiryen farfaɗo da tattalin arziki da ta fito da su a baya. Ms. Truss na halartar zaman majalisa don amsa tambayoyi a karon farko tun bayan sauke ministan ta na kuɗi da kuma amai ta lashe kan wasu shirye-shiryen yanke haraji. A hira da BBC, Prime Minister ta amsa cewa ta tafka kuskure kuma tana ba da haƙuri. To amma ta ce babu maganar murabus kamar yadda wasu 'yan jam'iyyar ta Conservative suka buƙata.
Kila ka ji a labaran duniya, Rasha ta yi shelar dokar ta ɓaci ta soja a yankunan nan huɗu na Ukraine da ta yi kirarin cewa ta mamaye su sun koma wani ɓangare na ƙasarta. Hakanan kuma ta bullo da wasu sabbin ƙa'idoji na takaita harkoki a yankin Crimea da shi ma ta mamaye, da ma a cikin ƙasar ta Rasha kanta. Shugaba Putin ne ya ba da sanarwar ɗaukar wannan mataki a lokacin wani taron majalisar tsaron ƙasar da aka gudanar ta bidiyo. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
Shugaba Putin ya ce dokar ta ɓacin za ta yi aiki ne a yankunan Ukraine da Rasha ta mamaye.
В этой связи напомню, что в Донецкой Народной Республике, Луганской Народной Республике, а также
Ya ce zan tunatar da ku cewa dokar ta ɓacin ta shafi Jamhuriyar Donetsk da Jamhuriyar Luhansk da kuma yankunan Kherson da Zaporizhia tun bayan da suka kasance yankunan Rasha. Wannan ya zama wajibi a yanzu a tabbatar da dokar ƙarƙashin dokar Rasha, don haka na sanya hannu kan dokar ta ɓacin a waɗannan yankunan huɗu na Rasha.
Подписан указ о введении военного положения в этих четырех
Hakan dai na nufin mazauna yankunan dole sai sun nemi izini na shiga da fice daga yankunan. Sai dai dokar na buƙatar amincewar Majalisar Dokokin Rasha, wacce za ta fara aiki daga ranar Alhamis. Wannan kuma na zuwa a yayin da shugabannin da Rasha ta naɗa a Kherson na Ukraine da ta ƙwace ke tserewa tare da kwashe dubban fararen hula. An bayar da umarnin ficewan ne yayin da dakarun Ukraine suka doshi yankin da nufin kwato Kherson.
Awal Ahmad Janyau kenan da rahoton da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, shugaban ƙasar ne Muhammadu Buhari ya umarci ministoci su soma tattara takardun bayanan ayyukan da ma'aikatansu suka gabatar a wani ɓangare na shirye-shiryen mika mulki ga sabuwar gwamnati a shekara ta 2023. Shugaba Buhari da ya ba da wannan umarni ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin tarayya ya ce wannan zai sauƙaƙa musu wajen tattara duk wasu bayanai ko ayyuka a cikin kundin miƙa mulki ba tare da wani jinkiri ba. Ga Umaima Sani Abdulmumin ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaba Muhammadu Buhari ya ba da wannan umarni ne a ƙarshen taron bitar ayyukan ministoci na kwanaki 2 da aka gudanar a babban birnin ƙasar Abuja.
Shugaban ya umarci dukkanin ministoci da kuma manyan sakatarorin gwamnati su tabbatar da cewa an tattara rahoton ayyukan ma'aikatansu da ake gabatarwa cikin watanni 3 ga ofishin sakataren gwamnati domin nazari don tabbatar da cewa an cimma muradai. Sannan ya gargaɗi ministoci da manyan sakatarori da shugabannin manyan ofisoshin gwamnati da su guji wasarere ko jingine ayyukan gwamnati saboda siyasa. Yana mai gargaɗin cewa za su sanya ido domin tabbatar da cewa babu wani ɓangare da aka yi riƙon sakainar kashi, kamar yadda kakakinsa Malam Garba Shehu ya shaida wa BBC.
Tafiya ce ta zo ƙarshe, kuma ana son a mai da hankali akan muhimman abubuwa da gwamnati take so ta kammala. Akwai aikace-aikace kamar irin su titin Abuja Kaduna, su duka jirgin ƙasa ɗin nan Kaduna Kano, gyara da ake Port Harcourt zuwa Maiduguri, irin su gadan nan ta Onitsha, saka Niger Bridge da tin Abu Ibadan Lagos da sauran irin wannan muhimman ayyuka. Gwamnati tana son ministoci kada kamfen na jam'iyya ya ɗauke su daga kan kujera, ya zama da kuma cewa muhimman ayyuka da gwamnati ke so ta kammala ba a gama su ba.
An ba su wa'adi ne kamar zuwa lokacin da ake buƙatan su tattara waɗannan bayanai?
Hakika akwai waɗanda suke kamar sabon kamfanin jirgin sama na Najeriya, Air Nigeria. Ai watan 12 na wannan aka ba su, an ce lallai a tabbatar cewa jiragen sun fara tashi. Akwai tashoshin jiragen sama irin kamar Aminu Kano Airport, Abuja, Port Harcourt, Lagos, so a maida su ga hannun 'yan kasuwa, su fita daga hannun gwamnati.
To ana sa ran za su kammala ayyukan nasu ne, ko kuma kawai rahotannin ake buƙatar na bayanan ayyukansu, ko da ba su kammala ba a sa ina suka tsaya?
A'a, akwai buƙatar a kammala wasu, wasu kan sai dai gwamnati da za ta zo ta karɓa a hannun ta Muhammadu Buhari, ita kuma ta zo ta kammala su.
A baya dai gwamnatin shugaba Buhari a lokacin mulkinta na farko ta riƙa korafin cewa ba a miƙa mata takardun bayanan ayyukan gwamnatin da suka gada ba akan lokaci. Dalilan da suke cewa ya haifar da jinkiri wajen naɗe-naɗe da soma mulki yadda ya kamata. Wannan dalilin, a cewar Garba Shehu, shine abin da suke ƙoƙarin gujewa domin kada tarihi ya sake maimaita kansa.
Hakika ita wancan gwamnati da ta bar mulki ta hana ministoci da zaɓaɓɓiyar sabuwar gwamnati kuma zauna a tattauna, ballantana a yi abin nan. Amma yana da kyau to kuma abin da ya kawo shi kansa cikas ga fara ko aikin gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari, sai da aka wajen wata 6 ba a yi ministoci ba, saboda ƙoƙari ake ma a tattara bayanin a san a ina aka kwana. To gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari lalle suna da buƙatar ta sauƙaƙa wato hawan mulki na sabuwar gwamnati da ta zo ta karɓa. Matsalar da muka samu a baya, ba mu fatan wani ya zo ya samu irin ta.
Watanni 7 suka rage gwamnatin Buhari, kuma duk da cewa hankula sun karkata kan batun zaɓe, akwai manyan alƙawarka da 'yan ƙasa suka zira wa ido domin ganin ko za su kammalu kafin ranar bankwanan wannan. Sani Abdulmumin, sashen Hausa na BBC daga Abuja a Najeriya.
Ta yayin da ake shirye-shiryen tunkarar wannan zaɓe na 2023 a Najeriya, shugaban hukumar zaɓen ƙasar mai zaman kanta, Farfesa Mahmud Yakubu, ya nemi ganawa da shugabannin jam'iyyun siyasar ƙasar a makon gobe domin su tattauna akan rahotannin farwa juna da magoya bayan su suke yi a wasu jihohin ƙasar. Hukumar ta INEC ta ce waɗannan abubuwa sun saba wa dokar zaɓe da kuma yarjejeniyar da suka sanya wa hannu na gudanar da zaɓuɓɓukan 2023 cikin kwanciyar hankali da lumana. Ga rahoton Raliya Zubairu daga Abuja.
Rikici tsakanin jam'iyyun siyasar ƙasar dai na faruwa ne bayan kusan makonni 3 da fara yaƙin neman zaɓe a hukumance da kuma yarjejeniyar da jam'iyyun da 'yan takararsu suka sanya wa hannu a ƙarƙashin jagorancin kwamitin zaman lafiya da ke ƙoƙarin ganin cewa an gudanar da zaɓen shekarar 2023 cikin kwanciyar hankali da lumana. Sai dai alamu sun fara bayyana ne gabanin yaƙin neman zaɓen, inda an riƙa musayar kalaman ɓatanci tsakanin magoya bayan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC mai mulki Bola Ahmed Tinubu da magoya bayan ɗan takarar jam'iyyar Labour Peter Obi a kafofin sada zumunta. Wannan al'amari da wasu batutuwa makamantansa sun sa sai da rundunar 'yan sanda ta gargaɗi 'yan siyasa da magoya bayan su da su guji amfani da kalaman ƙiyayya. To sai dai ga dukkan alamu kiran da 'yan sanda suka yi bai tasiri ba idan aka dubi yadda magoya bayan jam'iyyun siyasar ƙasar, musamman APC da PDP, suka riƙa farwa juna a jihohin Zamfara da Kaduna. Rahotanni sun ce 'yan sara suka da ake zargin magoya bayan jam'iyyar APC ne sun kai wa ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara na jam'iyyar PDP hari a gidansa. Ko da yake jam'iyyar APC ta Musanta zargin, inda ta miƙa yatsa akan babbar abokiyar hamayyata. A jihar Kaduna ma, 'yan sara suka sun kai wa gangamin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar, hari, inda rahotanni sun ce sun je wurin ne da sanduna da adduna, kuma sun raunata mutane da dama. Haka kuma an samu rahotannin da ke cewa an hana wasu jam'iyyun siyasa damar amfani da wasu wuraren gwamnati a wasu jihohin ƙasar. Bisa la'akari da haka ne shugaban hukumar zaɓe ta ƙasar, Farfesa Mahmud Yakubu, ya yi kira ga jam'iyyun siyasar ƙasar da magoya bayan su akan su mai da hankali wajen yaɗa manufofinsu, kuma su guji tayar da husuma ta hanyar kai wa juna hari. A cewarsa, waɗannan abubuwan sun saba wa dokar zaɓe da kuma yarjejeniyar gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana da dukkaninsu suka sanya wa hannu. Ya kuma bayyana cewa zai gana da shugabannin jam'iyyun siyasar ƙasar a makon gobe.